Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gaza matuƙa wajen magance matsalolin tsaro. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya nuna damuwa kan yadda 'yan ta'adda ke ci gaba da barazana ga jama'a ba tare da hukuma ta ɗauki mataki da ya dace ba. Atiku Abubakar ya yi magana ne yayin da 'yan ta'adda ke ci gaba da kai hare-hare da sace mutane a jihohi daban-daban a faɗin Najeriya. Yayin da yake cewa babban nauyin kowace gwamnati shine kare rayuka da jin daɗin jama'arta. Tribune ta ce Atiku ya buƙaci shugaba Tinubu da ya sauka daga mulkin ƙasar. Shugaba Tinubu ba shi da wani dalilin da zai ci gaba da zama a Aso Rock ko da kwana ɗaya idan ɗaruruwan 'yan ƙasa da aka sace na ci gaba da zama a hannun masu garkuwa da mutane a faɗin ƙasar nan. Wace irin gwamnati ce za ta bari wasu kungiyoyi da ba na gwamnati ba sun mayar da ƙasar zuwa filin kashe-kashe da kuma mafakar masu garkuwa da mutane da karɓar kuɗin fansa, in ji Wazirin Adamawa a cikin wata sanarwa da ofishin yaɗa labarai na Atiku ya sanya wa hannu a ranar Alhamis 28 ga watan Mayun 2026. Ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar ADC ya buƙaci gwamnatin tarayya da gaggauta ɗaukar mataki domin kuɓutar da ɗaliban makaranta da aka sace a jihohin Oyo, Borno cikin koshin lafiya. Akalla ɗalibai 42 aka sace a ranar 15 ga watan Mayun 2026 yayin hare-haren 'yan ta'adda a karamar hukumar Askira Uba na jihar Borno. A wannan rana kuma an sace ɗalibai da malamai sama da 40 daga wata makaranta a jihar Oyo. An kuma rawaito cewa an sare kan wani malami. Businesses ta wallafa cewa Atiku ya ce yin Allah wadai kawai da sace-sace 'yan ta'adda ba zai wadatar ba idan ba a bi shi da ƙoƙarin ceto waɗanda aka sace cikin gaggawa ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.